Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wata ƙungiyar matasa daga jihohi 19 da Abuja sun kai wa Sanata Barau Jibrin ziyara tare da mika masa tsarin samun nasarar APC a 2027. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel din na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Yayin shirin siyasar 2027 ke kara ɗaukar zafi a Najeriya, kungiyoyi daban-daban na ci gaba da bayyana goyon bayan su ga shugabanni. Wata ƙungiya magoya bayan Tinubu a Arewa ta ziyarci Sanata Barau Jibrin domin mika mata wata takarda mai ɗauke da shirin nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Legit ta tattaro bayanin kan ziyarar ne a cikin wani sako da mataimakin shugaban majalisar dattawa ya wallafa a shafinsa na Facebook. Shugaban ƙungiyar, Comrade Auwalu Ibrahim Sansani, ya bayyana cewa ƙungiyar matasan ta tsara yadda za a iya samarwa shugaban kuri'u miliyan 5.5 a yankin Arewa. Ibrahim Sansani ya ce tsarin yana ɗauke da mataki na musamman da za su shafi aikin wayar da kai da kuma haɗin gwiwa da shugabannin al'umma da na siyasa. Shugaban sashen bincike na ICT na ƙungiyar, Adamu Ahmed Suleiman, ya ce sun gudanar da bincike na tattara bayanai a faɗin Arewa domin tabbatar da yiwuwar nasarar shirin. Mataimakin shugaban majalisar dattawa ya nuna jin daɗin sa kan yadda matasan suka fitar da gagarumin tsari. Sanata Barau ya ce idan har wannan ƙungiyar kaɗai za ta iya samar da kuri'u miliyan 6, to muna da tabbacin samun nasara mai rinjaye insha Allah. Ya kuma jaddada cewa shugaba Tinubu yana da niyyar gaske wajen gyara Najeriya, don haka ya buƙaci kowa da kowa da ya bashi goyon baya. Sanata Barau ya kara da cewa yana da muhimmanci 'yan Najeriya da su goyi bayan shugabansu, musamman ganin cewa ranar 29 ga watan Mayu zai cika shekaru 2 da fara mulki. Ya ce shirye-shiryen shugaba Tinubu na buƙatar haɗin gwiwa kowa domin ciyar da Najeriya gaba da tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.